بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرhام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Kamar yadda muka saba haɗuwa cikin wannan masallaci mai albarka insha Allah don karanta littafi na Rijal wa Nisa Haular Rasul sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka ambata sati da ya gabata cewa da ikon Allah za mu yi aiki da wannan dama a yau mu yi tunatarwa kan ɗaya daga cikin mawdu'ai da suka shafi ashiratus sa'a. Na yi ta iya ƙoƙari na ga inda hali mun haɗa mawdu'i biyu waje ɗaya mun yi magana a cikin wannan yammaci mai albarka, sai dai zai yi wahalan gaske saboda gara a yi magana kan abu ɗaya masa adalci ya fi dacewa. Muna masu roƙon Allah ya mana jagoranci. Mawdu'in da na zaɓa don gabatar da nasiha a daidai wannan lokaci daga cikin ashiratu sa'a, wannan barnamaj da ikon Allah yana magana kan Ya'ajuju wa Ma'ajuju. Wato me kenan? Menene sunansu da turanci? The Gog and Magog. Bilhakika na zaɓi wannan mawdu'i daga cikin ashiratu sa'a ganin a wannan lokaci ya fi dacewa mu yi magana a kansa. Idan Allah ya ba mu dama a gaba sai mu yi magana akan almahadi, mahadi mai dogon zamani. Muna masu roƙon Allah ya sanya abin da za mu faɗa ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba, Allah ya sa mu wanye lafiya. Muna masu addu'a da cewa Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Magana akan Ramadana, ina ba da shawarin mai bukatan tunatarwa akai ya nemi wani muhadara da aka gabatar mai suna Hattara da Ramadan, ina ga kowa zai iya tunawa. Wannan da ikon Allah ta wadatar, ba sai mun ƙara wani magana ba a wannan gaba. In akwai bukatan wani abu a cikin karatun Ramadan na tafsiri, ma roƙon Allah ya ba mu ikon yin magana a kansa. Gabanin kutsawa zuwa ga maudu'i din, ina fara karanta ta'aziyya ta zuwa ga sarkin malamai na Bauchi da Allah ya ɗauki rayuwarsa. Gamuwa ta da shi a rayuwa bai wuce sau biyu ba ko uku ko wani adadi mai kama da haka. Ban san komai da shi ba a cikin wannan gamuwa sai alkhairi. Ina mai roƙon Allah ya gafarta masa ya ji kansa. Ina mai karanta ta'aziyya zuwa ga iyalansa da duk wanda suka dace, zuwa ga ƴan uwa musulmai da cewa inna lillahi ma ata wa lahu ma abuka wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A cikin mu'amala da shi gamuwar bai wuce biyu ba ko uku ko wani adadi mai kama da haka, ban ga wani abu ba sai alkhairi. Shaidar da na masa wannan mu'amala takaitacciya, ina roƙon Allah ya karɓe ta gobe kiyama. Na biyu, ta'aziyya na rasuwar abokinmu Alhaji Nasir Sabon Kuɗi. Muna masu roƙon Allah ya gafarta masa. Ita ma ina mai karanta ta'aziyya zuwa ga ƴan uwa musulmai da kuma iyayensa da ƴan uwa da cewa inna lillahi ma ata wa lahu ma abuka wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Allah ya ɗauki rayuwar mu da imani.
Allah ya samu wanye lafiya. A cikin wannan yammaci mawdu'in magana shine magana akan Ya'ajuju wa Ma'ajuju. Malamai sukan ba wa mawdu'in Ya'ajuju wa Ma'ajuju alaka ko kuma muhimmanci wajen magana saboda manya-manyan dalilai guda biyu. Na farko, bayyana suna daga cikin alamomin tashin kiyama. Qur'ani ya yi ta maimaitawa, wajibi ne gare ni da gare ka dukkan abin da ke da alaka da kiyama, in dai alama ne, mu yi ƙoƙarin karanta shi, mu san shi, mu kuma roƙi Allah cewa gabannin Allah ya kawo bayyanuwan wannan alamar kiyama, ya ba mu ikon tabbatuwa a cikin rayuwa da imani. Na biyu dalili shine cewa mafiya yawan fasadi da ke aukuwa zuwa ga halittu, wato mu kenan a bayan ƙasa, akwai gudumawa ta Ya'ajuju wa Ma'ajuju. Don sauwaƙa wa kaina gabatar da muhadara din, na raba maudu'i din a takaicen takaitawa gida biyar. Na farko, magana akan Ya'ajuju wa Ma'ajuju min ashratis sa'a. Na biyu, da ikon Allah sai mu yi magana akan alaƙatu hayatina wa hayatuhum, alaƙar da ke tsakanin rayuwarmu da rayuwarsu. Na uku, da ikon Allah sai mu yi magana a gaggauci akan hayatu Dhilkarnain ma'a Yajuju wa Ma'juj. Na huɗu, da ikon Allah za mu yi magana akan alaƙatuna ma'a hayatihim yawmul hisab. Na biyar, al-makhraj wal khatima. Allah ya mana jagoranci. Na farko, malamai sukan ba wa mawdu'in Ya'ajuju wa Ma'ajuju muhimmanci saboda na daga cikin alamar tashin kiyama. Tarihinsu abu ne wanda yake mai tsawo, sai dai a takaicen takaitawa idan zan takaita bisa ga yadda malaman tafsiri da malaman hadisi ke hakaitowa, asalinsu suna nasabuwa ne daga cikin 'ya'yan Nuhu alaihi salam. Shi kuma Nuhu na daga cikin zuriya ta Adam alaihi salam. Nuhu alaihi salam ya haifi 'ya'ya manya guda uku, akwai Assam, akwai Ham, akwai Yafith. Su Ya'ajuju wa Majuju a cikin zuriyarsa ta Yafith ne, Yafith bin Nuh alaihi salam. Wannan ita ce mafi ingancin magana a wurin malaman tafsiri, Allah ya ji kansu. Kula ga wannan, idan ka ɗauka babu kokonto Nuhu alaihi salam na da alaka da Adam. Adam kuma daga gare shi Allah ya halicce mu gaba ɗaya. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Wannan namiji ƙwaya ɗaya shine Adam alaihi salam da matarsa Hawwa'u. Sai dai wasu malamai sukan kawo kissa na cewa su Yajuju wa Ma'ajuju ba su da alaka da Hawwa'u, ba ‘'ya'yanta ba ne. Sai dai Nuhu alaihi salam ne ya kwanta ya mafarki, a cikin mafarkinsa da abun da ya fita a jikin sai Allah ya halicce su. Wannan kissa a wurin malamai kwata-kwata bata inganta ba, kamar yadda malaman tafsiri suka tabbatar da aka cewa bata inganta ba. Wannan shine kauli na Abu Ja'far Muhammad bin Jarir at-Tabari rahmatullahi alai, duk da ya hakaito wani ɓangaren ta, amma abin da ya tabbatar ko malamai suka tabbatar shine cewa kissar bata inganta ba. Ta shahara cikin kutubu tafsiri da dama cewa lalle mafarki aka halicce su, sai dai bisa ga isma ta annabawan Allah wannan abu bai tabbata a tarihi yana jinginuwa zuwa gare su ba. Abin da muka yi imani shine cewa ‘ya'ya ne na Nuhu, bayan nan Nuhu na daga cikin zuriyar Adam alaihi salam. Wannan shine matsaya na farko a kansu. Na biyu, alaƙar su da tashin kiyama. Kiyama, yadda malamai na akida suke rabawa alamominta, akwai al'alama al-kubra, akwai al'alama as-sugura. Akwai manya-manyan alamomin tashin kiyama, akwai ƙanana. Ƙananan alamomin tashin kiyama kashi 90 da ‘yan kai cikin 100 sun gama bayyana, in ma ba duka 100% suka bayyana ba. Ababen da suka saura su ne al'alamat al-kubra, manya-manyan alamomi, wanda su ne Ƙur'ani ya haɗa su gaba ɗaya ya ja hankalinmu cikin suratul Qital. Fa hal yanzuruna illa sa'ata an ta'tiyahum baghtatan faqad jaa ashratuha fa anna lahum idza ja'atuhum dhikrahum. Ai kafirai da munafukai da dukkan wani mai taurin kai babu abun da yake jira sai tashin kiyama. Allah ya ce faqad jaa ashratuha, alamomin tashin kiyama sun riga sun bayyana. Ashrat jam'i ne na sharat, sharat kuma shine alamar kiyama. Allah ya ce alamomin sun riga sun bayyana, don zuwan manzon Allah kadai ma alamar tashin kiyama ne. Baya ga wannan sai ya ce fa anna lahum idza ja'atuhum dhikrahum. Duk wani ambaton Allah da za su yi masu mutane na tuba da koma zuwa ga Allah, matuƙar alamomin tashin kiyama sun bayyana, wannan imani da wannan koma zuwa ga Allah, matuƙar manyan alama sun bayyana, Allah baya karɓan tuban mu. Matukar an ce ga manya-manyan alamomin tashin kiyama sun bayyana, Ba zai yi ka tuba zuwa ga Allah Allah ya karɓa ba. Ba zai yi na tuba zuwa ga Allah Allah ya karɓa ba. A inda Allah yake karɓan tuban mu shine da ikon Allah a wurin da muka tuba gabanin manya-manyan alamomi su bayyana. Don haka ayar farko ta ce fa anna lahum idza ja'atuhum dhikrahum. Matukar alamomin kiyama manya sun bayyana, zuwan Ya'juju wa Ma'juju na ciki. Da ikon Allah in mutum ya ce ya tuba, Allah bai bukatan wannan tuban nasa. In mutum ya ce yanzu shi salihin bawa ne, ahli sunna, Allah bai bukatan wannan imani da salihancin nasa. Don haka babban abin da muke kula shine Ya'juju wa Ma'juju suna nasabuwa zuwa ga Adam. Baya ga wannan akwai wasu asar da ake kawowa daga as-sahaba radiyallahu anhum, manya-manya guda uku. Wasu ɓangaren malaman tafsiri sun inganta su, irin su Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi rahmatullahi alai, haka a cikin littafin sa na Al-Jami' li Ahkamil Qur'an, haka kuma irin Abu Ja'far Muhammad bin Jarir at-Tabari rahmatullahi alai cikin littafin sa na Jami'ul Bayan. Waɗannan malamai sun tafi akan ingancin su, an samu wanda ko ba su amince da ingancin su ba. Daga cikin wanda suke mafiya yawa cikin mutaakhirun ne suke inkarin ingancin su, wanda suka zo yan baya. A cikin su akwai Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, musamman kissa ta uku. Kissa ta farko riwaya ce ta Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu, yana cewa akan adadin Ya'juju wa Ma'juju, yana cewa la yamutu rajulun wahidun minhum hatta yulad lisulbihi alf rajulin. Kwaya ɗaya a cikinsu a duniya baya mutuwa sai an haifi irinsa guda 1000. Wato kenan duk inda ɗayansu a duniya ya bar duniya to 1000 na zuwa. Haka kuma mace ƙwaya ɗaya a cikinsu ba ta barin duniya sai ta bar gurbi aƙalla guda 1000 irinta. Wannan 1000 da ta bari a kowace ɗaya a cikinsu ba za ta bar duniya ba, ita ma da ikon Allah sai an samu 1000 a gurbinta. In namiji ne haka guda 1000 da ya bari, ƙwaya ɗaya a cikinsu ba zai bar duniya ba da ikon Allah, shi ma sai an samu 1000 a ciki. Wanda yake bayyana mana mai tsananin yawan adadinsu, don adadinsu babu wanda ya isa ya san haƙiƙanin adadinsu sai Allah da ya halicce su. Ba za ma ka iya comparing adadinsu da mu mutane ba. Sun mana fintinkau, iyakar fintinkau da ikon Allah, babu ma comparing da za a iya tsakani. Na biyu, da ikon Allah akwai asar na ainihin Abu Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, wanda yake cewa sa'altu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an ya'juj wa majuj. Na tambayi manzon Allah akan Ya'juj wa Ma'juj, sai ya ce huma qabilatan, su guda biyun nan kowane ɗaya kabila ne, Ya'juj kabila ne, Ma'juj kabila ne. Don hatta kalmar Ya'juj wa Majuj mafiya yawan malaman tafsiri a wurin su waɗannan kalmomi ba kalmar larabci ba ne, sai dai kawai kalmomi ne da Qur'ani ya ɗauke su ya aiki da su. Idan Qur'ani ya ari kalma ya aiki da shin ta zama larabci ko ba ta zama ba, wannan malamai suna da maganganu a kai. Kula ga wannan sai yake annabin Allah yake ba shi amsa da cewa su kabilu ne guda biyu, amma sai ya ce daga cikin mutane minal insi, su ba aljanu ba ne, ba aljanu ba ne, kuma ba wata halitta ce ta uku ba kamar yadda Malam Uthaymeen rahimahullah ya faɗa, ya ce halittu ne irin mutane mu, sai dai ana iya samun bambancin halitta tsakanin mu kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa, amma matsayin mutane suke da ikon Allah. A cikin wannan sai yake cewa manzon Allah sai yake cewa kowanne a cikin sunan Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, a kowace kabila ɗaya akwai 400,000 umamin. A cikin kowace kabila ɗaya akwai al'umma al'umma, community community daban-daban guda 400,000. Baya ga wannan daga ciki sai yake cewa sai in tambayi manzon Allah menene sinfin su, wani irin category ne na halittu, yayi tsawon su yake da makamantansu. Manzon Allah ya ce mar sinfin su guda uku ne. Na farko ana samun dogaye a cikin su, ya kwatanta su da wata bishiya da ake samu wajen ƙasar Sham. Tsawon ƙwaya ɗaya cikin su yana iya kai zira'i 120 kenan. Menene zira'i ƙwaya ɗaya? Menene zira'i ƙwaya ɗaya? Haka to za a samu haka kenan ɗari da nawa? 120. Na biyunsu kuma shine tsawonsu da faɗinsu abu ɗaya ne. Wannan kuma shine tuluhum zira'un wa urduhu zira'un, tsawonsu zira'i ɗaya kuma faɗinsu zira'i ɗaya. Na biyu kenan. Sai na ukun ya ce su ne ƴan ƙanana ƙananan, hatta suna da manyan kunne, wai kunnen su yakan iya lulluɓe sun kwanta za su yi bacci, sai ya ɗauki kunnen sai ya lulluɓe kansa da wannan kunnen sai ya kwanta bacci. Waɗannan su ne sinfi guda uku daga cikin malaman da suka amince da cewa sun inganta kai tsaye. Akwai Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi rahmatullahi alai, Akwai shi Abu Ja'far Muhammad bin Jarir at-Tabari rahmatullahi alai. Daga cikin wanda suka yi inkarin wannan na ƙarshe akwai Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullah. Wannan su ne maganganun malamai akan halittunsu a zahiri. Adadin su babu inkari, adadin su yafi ƙarfin adadin mutane. Kuma akwai wani asar na Abu Sa'id shi ma na uku da yake kara tabbatar da cewa su ma kabilu ne da ke nasabuwa zuwa ga Yafith bin Nuh alaihi salam. Don haka wannan a matsayin kabila ake ɗaukan su. Alakar su da cewa suna da alaka kai tsaye daga cikin alamomin tashin kiyama. Na farko akwai hadisi riwaya ta Muslim rahmatullahi alai wanda manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa ku irga ababe guda 10 gabanin kiyama ta zo ta. Ya aiko ya kira cewa aiko shi da ikon Allah na cikin alamar tashin kiyama. Tsagewar rana, in shiqaqul qamar, a samu tsagewa ɗaya ta gabar ɗaya ta yamma da makamantansu. Ya kira kuma wuta da ta fito daga ƙasar Yaman tana koran mutane. Sai kuma ya kira zuwan ainihin Dajjal, sharru ghaibin yuntazar. Sai na gabe ce akwai fitowar ya ajuju wa Majuju, akwai Isa alayhi salam, sai ya jera su zuwa ƙarshe. A wannan hadisi riwaya ta Muslim rahmatullahi alai ya bayyana karara cewa zuwan ya ajuju wa Majuju min ashratis sa'a. Kuma Qur'anin Allah yana da ba da muhimmanci akan damuwa da al'amarin da ke da alaka da zuwan kiyama. Fa hal yanzuruna illa sa'ata an ta'tiyahum baghtatan faqad jaa ashratuha. Baya ga wannan akwai hadisi na biyu, shi ma riwaya ce ta Muslim rahmatullahi alai, riwaya ta ainihin Nawas bin Sam'an radiyallahu an, hadisi wanda yake mai tsawo wanda ya kawo kissa ta ainihin Dajjal, wanda sahabbai radiyallahu anhum suke cewa wanda manzon Allah sun Allah malam ina magana a riƙa haƙuri, mutum da magana ya rubuta mun ko wani abu ya fi sauƙi. Wanda manzon Allah sun sake bayanin cewa suke cewa ya fito masallaci sallallahu alaihi wasallam. Da ya fito masallaci zuwa gare su, me yake faruwa a daidai wannan lokaci din? Sai musu wa'azi yana ɗaukaka sauti. Bayan ya ɗaukaka sauti, daga baya kuma da ikon Allah sai sauke sautin, sai ya ƙara ɗaukakawa, sai ya ƙara saukewa, yarfa'u sautahu, yana saukarwa. A cikin maganganun da yake mun sai ya kira al'amarin Dajjal. Ayi haƙuri, ina ga daga ɗauka tunda na riga na fara ko, ayi haƙuri ya fi. Na Nawas bin Sam'an radiyallahu anhu, manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi yayi wa sahabbai wa'azi akan zuwan Dajjal, ta inda ya bayyana musu hatsarin zuwan Dajjal da cewa zai zo ya kwana 40, kwanan farko ka sanatin, kwana na biyu ka shaharin, kwana na uku kaman usbu'in, sauran kwanaki 37 ka sa'iri ayyamina. Kuma barnar da zai Allah ne kadai ya sani, wanda manzon Allah ya ga mana wani hadisi na Muslim rahmatullahi alai yana cewa ma baina khalqi Adam ila qiyamis sa'a amrun akbar min ad-dajjal. Daga halittan Adam alayhi salam har zuwa tashin kiyama ba musifa da bala'i da sharri da ke tunkaran al'umma a duniya irin zuwan masihin Dajjal. Da haka daga cikin alamomi da ya bayyana ya kira zuwan Dajjal. Wancan hadisi na Muslim rahimahullah ya bayyana in shiqaqul qamar, tsagewan wata gida uku da za ta faru. A nan ma sai ambaci zuwan ya ajuju wa Majuju. Dajjal zai zo ya yi barna, bayan ya gama sai Allah ya turo Isa alaihi salam sai ya sauko tsakanin ƙasar Iraki da Sham, don wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Hatta Kiristoti da ikon Allah idan ya zo sai yayi kaca kaca da su da sharrin da suka masa na cewa an kashe shi. Idan ya sauko Isa alaihi salam zai sauko tsakanin ya ɗora hannayensa kan fukafukin mala'iku guda biyu ne, za su sauko da shi kamar jirgin sama. Idan ya zo zai nemi Dajjal zai kashe shi a wata ƙofa Babu Luddin wajen ƙasar Palestine. Bayan ya kashe shi da ikon Allah zuwa Mahadi, daga ƙarshe da ikon Allah ya ajuju maju za su bayyana a duniya, sai su shigo duniya ta ko'ina suna barna, za su shanye ruwa na rijiyar Buhaira. Za a samu kai a cikin wani kunci daga cikin barnarsu, duk inda ka san abinci yake da ikon Allah za su cinye, inda ka san ruwa yake za a shanye. Za a waye gari kan saniya in kai converting kuɗin to naira za ta yi tsadan da in ma ka same ta za ka saye ta in millions ne. Kaddara miliyan 3 ko miliyan 5 shine kuɗin kan saniya gabanin ka ci. Saboda yi ajuju Majuju sun cinye abinci, sun shanye ruwan da gaba ɗaya yake existing a duniya. A daidai wannan lokaci jama'a za su ga cikin kuncin rayuwa bayan ya ajuju wa Majuju sun bayyana. Sai Allah ya turo wata iska, idan ta zo sai ta halakar da su gaba ɗaya. Bayan ta halakar da su kuma sai a waye gari duk duniya babu inda zaka taka kwatankwacin shibiri ƙwaya ɗaya face ka samu gawar ya ajuju wa Majuju. A ɗakin kanka ta kafa su ne, a filin tsakar gida su ne, a ƙofar gidanka su ne, a kasuwa su ne, a masallaci su ne, duk inda ka da kafa ka taka kana taka gawar ya ajuju wa Majuju ne.
Sai su ruɓe gaba ɗaya su yi tawari a duniya, ba inda kuka iya da su. Babu inda za ka je ka samu sa'ida, ko ina su ne kuma wari ne kawai a duniya. Kaddara cewa yanzu gawa ma ƙwaya ɗaya a gidanku a ce ba a cire ta ba, ta ruɓe yayi take. To balle a ce ba ma inda za ka taka kafa kwatankwacin shibiri ƙwaya ɗaya face da ikon Allah ka samu ga wasu kataka. Za su yi tawari a wurin, su yi tawari a wurin, sai Allah ya turo wasu tsuntsaye. Wannan tsuntsayen da ikon Allah sai zo su ɗebe gawawwakin, sai su kai su wata duniya. Wannan aya ce ta Allah, ce tsuntsu zai ɗauki wannan gawawwakin, sai su je su watsar da gawawwakin a wani wuri. Duk da haka ƙasar akwai wari a kanta, sai Allah ya sauko da wani mamakon ruwa a duniya. Wannan ruwa da ikon Allah sai ya wanke ƙasar gaba ɗaya. A waye gari babu wani wari da ya saura, babu wani abun da ake ji na wari. A wannan lokaci za a samu bayin Allah, sai Allah ya sake dawo da albarka ga ƙasa, albarka wa duniya, amfanin gona sai ya kyau. Bayan wani lokaci sai Allah ya turo wata iska, sai ya ɗauke duk wani ran mai imani a duniya. Ana ɗauke ran mai imani, babu wanda Allah zai rage a duniya sai ‘yan iska. Allah ya kare mu daga wannan. Shine hadisi a Muslim, fiyayyen halitta tsira da aminci tabbata gare shi yake cewa la tuqamu sa'a hatta la yuqal Allahu akbar, Allahu akbar ala wajhi al-ardi. Wa fi riwayatin hatta la yuqal Allah Allah ala wajhi al-ardi. Ba za a yi tashin kiyama ba sai an waye gari duk duniya ba mai cewa Allah, duk duniya ba mai cewa Allahu akbar. Akan waɗannan mutanen Allah zai tada duniya. Allah muna roƙon kar ka nuna mana wannan zamani din. A wannan shine hakikanin abin da zai faru na farko na rayuwarsu. A daidai lokacin Allah ya halakar da su, bayan nan an ɗauki rayuwar masu imani da suka saura, sai kuma a bar 'yan iska. A kansu Allah zai tsaye da kiyama. A cikin wannan hadisi ma an ƙara tabbatar mana ya ajuju wa Majuju min ashratis sa'ati, suna daga cikin alamomin tashin kiyama. Har a yanzu da muke magana da ikon Allah suna nan, halittun Allah ne, shamaki ne kawai Allah ya sanya tsakaninmu da su, amma suna nan. Kuma a yanzu da muke magana suna ta ƙoƙarin rusa shamakin da Allah ya sa tsakaninmu da su. Akwai lokacin da Allah zai ba su nasara, daga sun rusa shikenan sun shigo wurin da muke. Suna nan a yanzu ba su da aiki sai rusa wannan shamaki da Allah ya gifta tsakaninmu da su. Na biyu a gaggauce shine alaƙar lalacewarsu da kuma rayuwarmu. Wannan ana kafa hujja da hadithi riwaya ta Imam Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihima. Imam Bukhari rahimahullah kawo shi hadisi ne 3000 da kaɗan, Muslim rahimahullah hadisi ne 2000 da kaɗan. Hadithin Zainab bin Jahash radiyallahu anha take cewa da khala alayya nabiyyu sallallahu alaihi wasallam mufzi'an. Fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata gare shi ya shigo wajena yana ruɗe a cikin halin kakanikayi, saboda duk abin da zai tayar mana hankali zai shafe mu na sharri, manzon Allah baya son su a duniya. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sai ya shigo kanta a ruɗe a cikin halin kakanikayi. Tace me ke faruwa? Sai ya ce wailul lil arab min sharrin qad iktaraba. Bonin Allah ya tabbata ga larabawa saboda sharrin da ke kusantansu. Ga wani sharri ya zo daf da daf da larabawa, bonin Allah ya tabbata gare su. Menene wannan sharri? Sai manzon Allah ya ce futihal yawma min radimi ya'juj wa majuj. A yau da muke magana da ikon Allah, shamakin da ke tsakaninmu da ya'juj wa Majuju an huda shi. Hallaka bi usbu'ihi wa sabbaha, sai haka da yatsarsa alwusta al-sabbaha wal ainihin wannan menene sunanta, al-ibham wa sabbaha, wannan yatsar da wannan sai haka kwatankwacin haka sai har da yatsunsa, yatsa ta farko ta babbar yatsa da yatsa ta biyu da ke binta, sai lankwasa haka ya da'ira da yatsun, sai ce kwatankwacin wannan ne aka huda tsakaninmu da Yajuju wa Majuju a yanzu. Dalilin wannan huji fa ƙwaya ɗaya, hankalin sai tashi ke cewa bone ya tabbata ga larabawa min sharrin qad iktaraba, saboda sharrin da ke kusanto su. Kawai kwatankwacin wannan, to yaya kake ji balle kuma a ce shamakin gaba ɗaya babu shi. Hankalin Zainab bintu Jahash radiyallahu anha ya tashi, ita ma tana cikin Ummul mu'minin radiyallahu anha. Sai ta ce ya Rasulallah, ana halik wa fina as-salihun, shin Allah zai halakar da mu akwai salihai a cikin mu? Yanzu sharrin Yajuju wa Majuju ya tsaya kan Laraba ne ko da mu?
Ya shafe mu. Malaman hadisi suka ce an ce Laraba ne saboda a lokacin addinin a wurin su kawai yake da ƙarfi a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ce yanzu za a halakar da mu wa fina as-salihun, alhali a cikin mu akwai salihan bayi. Manzon Allah ya ce na'am idza kathura al-khabathu, idan sabon Allah yayi yawa, fasikan mutane suka yi yawa a bayan ƙasa a duniya, Allah yana iya halakar da salihan bayi saboda sharrin mutanen banza. Ƙarƙashin wannan Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi yake cewa wannan shine haƙiƙanin ma'anan ayar da Allah ke cewa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa alamu anna Allaha shadidul iqab. Idan mutanen banza suka yi yawa a duniya, sabon Allah yayi yawa a duniya, sharrin mutanen banza yakan shafi salihan bayi, a shigar da su cikin fitinar da ba su suka gayyaci fushin Allah a cikin ta ba. Me dalili? Yace idza kathura al-khabathu, idan al-khabath yayi yawa a duniya, Allah yana iya halakar da mutanen ƙwarai saboda sharrin mutanen banza. Fa na'udhu billahi min zalika. Da wannan malamai suke cewa sharrin Ya'juju wa Majuju yana shafan al'umma. Haka Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi yana cewa wajibi ne daga wannan mu sani sharrin da ke aukuwa a cikin al'umma akwai ta'asirin huda wannan katanga da Ya'juju wa Majuju suka yi kwatankwacin lankwasa wannan yatsu ƙwaya biyu, babbar yatsa da mai binta, iya cikin abin da ya kawo mana sharri yanzu a duniya. Yawan kashe mutane, yawan zinace-zinace, yawan sace-sace, a kama mutum aje a yanke kansa, a kama mutane a halakar da su a banza, a sace dukiyar talakawa ba gaira ba dalili. Duk wannan nau'in sabon Allah da ke dominating duniya akwai dalilin huda tsakaninmu da Ya'juju wa Majuju. Kwatankwacin wannan lankwasa yatsa ƙwaya biyu, yaya kake ji an yi rami da ya kai girman ƙofa kuma? Yaya kake ji idan shamakin gaba da an kwantar da shi? In dai kwatankwacin wannan rami zai tabbatar man da wannan shari a cikin al'umma, ya kake zato? Kula ga wannan malamai suke cewa wajibi ne mu sani a koda yaushe aiki ne na bayin Allah na ƙwarai. Ƙarƙashin wannan hadisi in suna sharha daga cikin maganar shi Malam Usaimin rahimahullah ya ce duk wani nau'in abun da ke na sabon Allah a riƙa ƙoƙari a ga ana koransa a cikin al'umma. Wannan ƙalubale ne, wajibi ne ga masu mulki, saboda su Allah ya ba wannan alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkari walillahi aqibatul umur. Wajibi ne a ga gidajen giya ana rufe su, wajibi ne a ga gidajen karuwai ana rufe su, wajibi ne a ga riba da ake sawa mutane a cikin lon da ake ba su ma'aikata, wajibi ne a cire duk wani nau'in sabon Allah. Wajibi ne akan wanda suke masu mulki su ji tsoron Allah su tabbatar da an tsaye da irin wannan nau'in sabon Allah. In ba haka ba, sharrin mutanen banza, fasikancin mutanen banza, dalilin kissar Ya'juju wa Majuju na iya halakar da salihan bayi. Ba abin da suka yi sai sharri ya zo ya hau kansu. Me dalili? Saboda masu mulki sun bar sabon Allah yana gudana ba sai da shi ba.